Manyan 'yan adawa Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso sun bayyana komawarsu jam'iyyar NDC a hukumance bayan ficewa daga ADC. Sun yi kira ga mambobin jam'iyyar da su guji yawan shari'o'in kotu, su mayar da hankali kan ci gaban ƙasa da kuma haɗin kan al'ummar Najeriya. A bikin shigarsu NDC, Peter Obi da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sun aika muhimmin saƙo ga magoya bayansu yayin da ake tunkarar babban zaɓen 2027. A ranar Lahadi ne aka karɓi manyan ƙusoshin siyasar ƙasar nan, Peter Obi da tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, cikin jam'iyyar NDC a hukumance a birnin tarayyar Najeriya Abuja. Peter Obi ya bayyana komawarsa NDC ne jim kaɗan bayan ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar ADC. An rawaito cewa Peter Obi ya bayyana cewa sun zaɓi NDC ne domin samun jam'iyya mai zaman lafiya wadda ba ta fama da rikice-rikicen cikin gida ko katsalandan daga hukumomin gwamnati. A yayin da yake magana lokacin karɓar katin shiga NDC, Peter Obi ya jaddada cewa burinsu shi ne gina ƙasa mai tsaro da wadata, inda kowane yaro zai iya zama wani ba tare da sanin kowa ba. Sannan ya zargi gwamnatin yanzu da rura wutar rikici a cikin jam'iyyun adawa wanda ke tilasta 'yan adawa shiga shari'o'in kotu marasa ƙarewa. Obi ya buƙaci dukkan 'yan Najeriya da su shigo cikin wannan jirgi domin magance matsalolin da ke damun talakawa. Peter Obi ya ce, "Ba ma son ɓata lokacinmu a kotu, za mu yi amfani da lokacinmu ne wajen tunkarar al'amuran da suka shafi talakawan Najeriya." Manufofin Kwankwaso da Kwankwasiyya a NDC. A nasa ɓangaren, Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa sun gano cewa NDC tana da aƙida ɗaya da su, musamman ta fuskar samar da ilimi, tsaro da haɗin kan ƙasa. Ya yi kira ga magoya bayansa na ƙungiyar Kwankwasiyya da tsohuwar jam'iyyarsa ta NNPP da su garzaya su yi rijista da NDC kafin rufe rijistar a ranar 6 ga watan Mayun 2026. Sannan ya bayyana cewa shi da Peter Obi suna kan shafi ɗaya dangane da tsarin samar da ayyukan yi ga matasa da kuma ƙarfafa mata. Manyan mutane biyun sun karɓi katin mambobin jam'iyyar NDC ne a gaban dandazon magoya bayansu bayan sun fito daga wani taron sirri da shugabannin jam'iyyar. Ana kallon wannan haɗin gwiwa tsakanin Obi da Kwankwaso a matsayin wani babban ƙalubale ga jam'iyyar APC mai mulki. Ficewar Obi daga ADC ta zo ne sakamakon abin da ya kira guba a cikin tsarin siyasa, inda ya bayyana cewa an mayar da mutunci wani abu da ba a darajawa. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.